دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa a cikin ayat suratul Ra'd, aya ta 23: wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar. Ubangiji madaukakin sarki ce wallazina, lalle wa'anda sabaru suka yi haƙuri, ibtigha'a wajhi rabbihim, dan neman yardar Ubangijinsu. Domin dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi ba zai yiwu ba in ba a yi haƙuri ba. Haƙuri da shi ake bautawa Allah, haƙuri da shi ake jin daɗin rayuwar duniya, haƙuri da shi ake samun dukkanin wata nasara. Allah subhanahu wata'ala da ya halicci bayi ya sanya zukata ba sa son nauye-nauye na umarni da hani. Zuciya ta fi son a bar ta sakaka ta yi abin da take so. To amma ka'ida ta Allah, duk mutumin da ya yi haƙuri ya bi abin da Allah yake so wanda zuciyarsa ba ta so, to Allah zai masa kyakkyawan sakamako, makomarsa ita ce aljanna. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron gamuwa da Ubangiji, ya hana zuciyarsa yin abin da take so na saɓon Ubangiji, Allah maɗaukakin sarki ya bashi garanti, haƙiƙa aljanna ita ce makomarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana an kewaye aljanna da abubuwan da zukata ba sa so. To amma in suka yi haƙuri suka aikata, alkhairi ne, waɗannan su za su zame musu mabuɗin shiga aljanna. Kamar yadda ita kuma wuta an kewaye ta da dukkanin abubuwan da shi zukata suke so na saɓon Ubangiji da holewa da shaƙatawa da sheƙe aya. Idan mutum ya biye wa ire-iren waɗannan, to a ƙarshe kuma su za su kai shi duniyar nadama, su za su jefa shi a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Larabawa suna da karin magana mai hikima, suka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so to zai ga abin da baya so. Da haka Allah subhanahu wata'ala yana ba mu haƙuri tare da ya isa, ya fi ƙarfin hakan, amma don iya tarbiyya da rarrashi da tausayin bayinsa sai ce wasbir li hukmi rabbik, ka yi haƙuri dangane da abin da Ubangijinka ya hukunta. Abin nufi ka daure, ka jure, ka aiwatar a cikin hakan shine alkhairi. Haƙuri ya yi kama da shan magani. Lokacin da mutum bai da lafiya ake ba shi magani ya sha, maganin nan mai ɗaci ko mai tsami sai ya ji ba daɗi. To amma cikin wannan shan abu mai ɗacin ko mai baurin, a ciki kuma lafiyarka da zaman lafiyarka da barkarka yake. To wannan shine alama ko kuma misali na haƙuri ga dukkan wanda ya fahimta, musamman game da sha'anin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya ce wa aqamus sala, kuma waɗanda suke tsayi da sallah. Sau da dama kamar yadda muka faɗa, Allah yana haɗa tsakanin haƙuri da sallah domin su ne ginshiƙin cin nasarar rayuwa. To sannan ita sallah ba wai ana nufin mutum ya yi ta ba ne kawai, ana nufin ya tsaida ita. Tsaida sallah yin ta kamar yadda annabi ya koyar cikin hadisin kama ra'aytumuni usalli, yayi kuma umarni tare kuma da kiyaye lokutanta. Allah ka samu cikin bayi masu tsaida sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai a haɗuwa ta gaba.